A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, ita hukumar NADA, kamar yadda kai magana kuma al'ummar jihar Kano suka riga suka sani, kamar musamman manoma, hukuma ce wacce aka samar da ita domin ta bunƙasa harkar noma da kuma gyara abubuwa wanda suke na karkara, musamman irin abubuwan da za su taimaka wa mutane wajen gudanar da aikinsu na yau da kullum na noma ko na sarrafa kayan noma ko kuma na kasuwancin kayan noma. Alhamdulillah, tun daga lokacin da aka kirkiri hukumar NADA zuwa yanzu an gudanar da abubuwa daban-daban a ƙarƙashin jagorori kala-kala. Akalla NADA ta yi shugabanni sama da wajen mutum 15 waɗanda sun jagoranci wannan ma'aikata ta NADA, kuma dukkaninsu sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a wannan jiha tamu don yadda za a farfado da harkar noma da kuma harkar karkara a wannan jiha tamu mai albarka. Da lawar rasuli shi dawo kan maganar da ka yi, na samu hukumar NADA a cikin wannan shekara, watan 2 February, wanda zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi naɗa ni a matsayin manajan darakta wanda zan jagoranci wannan ma'aikata ta NADA, kuma ni ne nake jagoranta ta har a yanzu. An yi abubuwa da yawa, musamman na 'yan kwana-kwanan nan. Ita hukumar NADA dama takan duba harkar noma ta ɓangare guda biyu kamar yadda kai magana. Na ɗaya, akwai ɓangaren da muke noma na damuna wanda sai ruwa ya sauka kan ake gudanar da wannan aiki. Kannan kuma akwai harkar noma wanda yake na rani ne, wanda muna da dama-damai. Akalla jihar Kano, Allah Ubangiji ya albarkace mu da abubuwa daban-daban wanda mutane da yawa waɗanda suke na Kano da waɗanda suke ba na Kano ba, har ma waɗanda suke ba na Najeriya gaba ɗaya ba, suna ganin Kano cewa tana ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya wacce tafi kowace albarkatuwa da al'amura wanda za su taimaka wajen gudanar da ayyukan noma, musamman harkar dama-damai da muke da su, manya-manyan dama-damanmu da ƙananan dama-daman mu. Akalla muna da wajen guda guda 24 a jihar Kano, kuma dukkaninsu ana gudanar da harkar noma, ana gudanar da harkar kiwo, domin Fulani suna zuwa suna shan ruwa irin wannan dam ɗin. Kannan kuma ana gudanar da harkar kiwo irin na kifi. Da yawan mutane in ka je irin ɓangaren su a dama-daman mu inda suke, za ga cewa akwai mutane da yawa wanda suke samun harkar abubuwan gudanar da rayuwarsu ta harkar su, wanda za su yi ga gurin nan su samu kuɗi, ai su samu su kamo kifi su sayar kuma su gudanar da al'amuransu na rayuwa. Haka ma kuma ɓangaren noma. Kannan bayan wannan kuma akwai waɗanda suke yin noman ranin ne, amma kuma ba da dam ɗin, ruwan da ake samu daga dam kawai suka dogara ba. Sun dogara ne za su iya zuwa kamar inda ruwansu bai yi nisa da ƙasa ba, suna yin yan rijiyoyi wacce bata fice mita 15 ba zuwa mita 20, wanda kuma suna samun inji, suna amfani da inji domin su jawo ruwa su gudanar da ayyukansu na noma. To Allah wa rasuli shi a irin waɗannan abubuwa da na faɗa. Kannan kuma ɓangaren bijiro da ayyuka wanda zai taimaka wa su manoman wajen shigar da amfanin abubuwan da za su yi aiki da su, irin taki ne haka, a chemical ne kamar irin maganin kwarin nan, da su kansu hanyoyin da za su bi domin su je gonarsu su gudanar da aikinsu, kuma su yi amfani da wannan hanyar domin fito da abin da suka samu a ƙarshen damuna zuwa kasuwa. Duk hukumar NADA tana duba irin waɗannan abubuwa domin tabbatar da cewa ta samo wa da manoman jihar Kano hanya mafi sauƙi wadda za su gudanar da harkokinsu. Alhamdulillahi, in dawo kan maganar da kai, irin ci gaba da aka samu musamman ma farko farkon zuwan. Alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo program ko in ce project kala-kala a wannan hukuma, a wannan jiha ta mai albarka, wacce waɗanda suke tsari ne aka fito da su domin a farfado da shi kansa harkar noman a zamananci. Abubuwa da yawa wanda wasu daga ciki gwamnatin jihar Kano ita ta jagorance su gaba ɗaya gaba ɗaya, take ba da kuɗi ake gudanar da irin wannan ayyukan. Wasu kuma daga ciki haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Kano da wasu organizations kamar irin su World Bank ɗin nan, kamar irin Islamic Development Bank da shauran kuma wasu 'yan ƙananun ƙungiyoyi na duniya wanda suke ganin cewa jihar Kano tana da, Allah ya albarkace ta da wasu abubuwa wanda in suka zo suka taimaka za su taimaka wajen bunƙasu harkar noma. Na kwana-kwanan nan akwai program ɗin da shi mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano sai da ya je har Jidda, Saudi Arabia kenan, domin tattaunawa da babban bankin musulunci domin a zo a gudanar da wani shiri wanda yake a Afirka wannan shirin ba babu wata ƙasa ma balle jiha da taɓa gudanar da irin wannan shirin. Kuma alhamdulillah, tun daga lokacin da aka fara gudanar da wannan shirin zuwa yanzu an samu nasarori masu yawan gaske.
Shi ya ƙarƙashin wannan shiri na wanda aka bayar suna Kano State Agro-Pastoral Development Project, wanda kuma a Hausance za mu iya cewa shiri ne wanda aka fito da shi domin a bunƙasa shi kansa harkar noman da kuma kiwo, domin shi kiwo a manomi da makiyayi kamata ya ce sun zama abokan juna.
Dan juma ne da ɗan
Dan juma ne da dan jimmai. To amma kaga saboda yanayin yadda ƙasar muka samu kanmu da kuma yadda muke gudanar da ayyukanmu na gona din da kuma shi kansa kiwon ba a zamanantar da shi yadda Bafulatani zai ji cewa shi Bafulatani ne kuma mai kuɗi ba ne, yadda manomi zai iya gudanar da aikinsa su zamto abokan juna tsakaninsu da Bafulatani. Ma'ana shine abubuwan da ya noma daga gona, abin da suka ragu wanda yake shi ba mai amfani ba ne a gurinsa, zai iya ba Bafulatani, shi kuma wannan amfani zai yi amfani da shi wajen ciyar da dabbobinsa domin su yi abin nan. Shi ba kuma Bafulatanin nan ya gane cewa manomi ina da abin da yake so ya samu da gonarsa, misali kamar irin kashin dabbobin nan da shauransu, wanda manomi zai iya ɗiba ya kai gonarsa domin ya haɓaka harkar nomansa. To wannan shiri na a ɓangaren bunƙasa noma da kiwo wanda ake gudanar da shi a jihar Kano, wanda haɗin gwiwa ne kamar yadda ya magana tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma babban bankin musulunci na duniya. To aiki yayi nisa ƙwarai da gaske, wanda an yi abubuwa da yawan gaske. Misali na farko, abin da muka fara yi lokacin da na zo gurin nan, already mun duba, saboda in ka ce zaka dogara na farko shi harkar noma a cewa a da damuna kawai za ka yi noma, a shekara wata nawa muke samun ruwa? Baya huce wata 4, an yi nisa ma kenan. Musamman kuma yanzu da wannan ibtila'i ya zo mana, wanda damunar bata kai yadda muke tunanin cewa ya kamata a ce ta kai ba. Manoman ba sun yi asara ƙwarai da gaske, amma dai a shirye muke kuma mun yi shiri na musamman yadda za mu tunkari noma mai zuwa. To an yi abubuwa da gaske. Abinda muka fara duba mu haɓaka shine harkar shi kansa noman ranin nan, domin noman rani yana da wani advantage nasa da kankin kansa, domin shi ne kake da control, kake da dama yadda misali yaushe ne zaka ba shuka ka ruwa. Idan na ga dama zan ce okay, daidai da yadda yanayi yake, sai sati sati ko kuma a sati sau biyu zan ba shuka ta ruwa, kuma babu abin da zai same ta, ya danganta da irin abin da kake noma. To sai muka ga cewa to menene wanne dam ne wanda yake na jihar Kano wanda ya kamata mu inganta shi, mu gyara shi. Sai muka duba wannan dam namu na Watari wanda yake a Bagwai Local Government. A gurin nan muka ga cewa da muka je muka duba, muka ga cewa dam ɗin nan shi kansa katangar da ta kare ruwan, inda ruwan take ba ruwan kariya yadda ba zai gudu ba, ta zaizaye. Tunda aka yi dam ɗin nan sama da shekara 25 ba taɓa yi masa gyara irin wanda muka yi masa ba. Yanzu muka zo muka samu aka ba 'yan kwangila.
An masa gyara yanzu haka?
An masa gyara yanzu haka. Muka ba 'yan kwangila dama suka je suka akalla an kashe masa kuɗi sama da naira miliyan 300. Haka mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hadi da muka je masa da wannan abu, ya ce to a je a yi. Aka je aka gyara bakin dam ɗin nan, kannan hanyoyin da a ina zuwa zan zo gurin shi kansa inda ainihin ai babban matsalar ba wai cikin dam din ba ne kaɗai, saboda dam din yana da capacity din da zai iya ajiye ruwan da sai ya ninka inda mutane suke noman rani yanzu.
Iya gyaran katanga ne ko a'a ciki an yashe shi?
Misali gurin nan mutane suna noma, amma ƙasar da suke noma ba ta wuce hekta 1,000, ba ma ta kai hekta 1,000 ba, amma yana ajiye ruwan da sama da hekta 2,500 za a iya noma ta iya wannan gurin. To amma saboda hanyoyin da ruwan yake bi, kanal kanal ɗin kenan, duk sun lalace, sama da salab guda 270 da wani abu sun faffashe. To ruwan maimakon ya bi ta kan siminti sai dai ya bi ta kan ƙasa. To kaga haka abubuwan maimakon ya je inda yake ya kamata ya je cikin kwanciyar hankali ba tare da abin nan ba, ruwan baya zuwa inda manoma za su yi amfani da shi yadda ya kamata. Muka zo muka gyara wannan salab salab ɗin gaba ɗaya, kannan aka yashi hanyar ita kanta, kannan akwai wani guri da aka ware dama na musamman wanda yake ma'ajiya ce ta ruwa, wanda ruwan in ya fito daga dam kafin ya je wajen gonan mutane yau, wanda bature yake ce masa night storage.
Ko rumbu da yake ɗan taruwa.
To wannan shi ma ya ci ciki, sai da muka sa aka yashe shi gaba ɗaya, abin da bature yake cewa desilting. Aka yi desilting ɗinta kuma ya ƙara ya wannan kuma ya taimaka wajen ruwan da yake ajiyewa shi wannan night storage ɗin ya ninka wanda yake ajiyewa a baya. To wannan yanzu wannan gyaran kawai da muka yi a ɓangaren Bagwai, sai da ya kasance cewa an samu ƙari a bana, za a iya samun ƙari sama da hekta 400 da wani abu, wanda da ba a noman rani, amma yanzu ruwa zai je gurin, saboda dama lalacewa gurin shi yasa ruwa baya iya zuwa gurin ya zamto cewa manoma sun yi amfani da shi. To an gyara wannan abin nan din a wannan dam din Bagwai din, kuma Allah ya da manoman mu na bana yanzu tun da lokaci ya kusa, kwanan nan za su fara shiga harkar noman ranin su.
Na'am. To ta ɓangaren abin da ya shafi kare kaina da jiragen ruwa suke yi a wannan ruwa, wanda kuma an ga ibtila'i da ya faru kwana-kwanan nan.
Yawwa, to
Gwamnati kuma mun ji ta ma dakatar da yin motsin su waɗannan jiragen ruwa. Babu wani motsi da gwamnatin za ta iya yi ta inganta, domin shi kansa wannan hanya ce ta a riƙa ɗauko amfanin gona daga wani yankin zuwa fito da shi zuwa ga wani yanki. Kuma yanzu wannan ibtila'i ya janyo gwamnati ta ce an dakata. Babu wani tsari da gwamnati za ta iya fito da shi don tabbatar da ingancin su kansu jiragen da kwale-kwalen da ake amfani da su, ya zamana an ɗauki mutane akan ka'idar adadin mutanen da ake ɗauka ba tare da ibtila'i irin wannan ya sake faruwa?
Gaskiya, to ai ka san da ba yawanci abubuwan da in ka zaka iya tuna a shekarun baya, ina ji shekara ta 2000 da tsakanin zuwa 2005 zuwa da shida, an taɓa samun irin waɗannan. Wani ya je da irin wannan jirgi kuma aka sa masa kayan da bai kamata a ce an sa masa ba. Wannan ma kuma shekarar kusan abin da ya faru kenan. Jirgin nan wanda a labarin da muka samu akalla baya ba a yi shi dan a sa mutane sama da mutum 25 ba, an cika masa da yawa a sa masa 30, kannan aka zuba masa mutane sama da mutum 40. Bayan 40 kuma ga irin su gero ɗin nan, irin su dawa, kayan amfanin gona shi ma aka sa masa. To kaga an sa masa fiye da abin da ya kamata a ce ya ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu, matakin da gwamnati ta farko ta ɗauka ta na farko shine kamar abin da ka faɗa, an dakatar da irin waɗannan masu sarrafa abin nan. Saboda dama abin da yake faruwa shine a mutum ne wanda yake kamar ɗan kasuwa ne, ya kawo jirgin sa, kawai abin da yake nema kamar wanda zai kasa sabulu da omo ne, kawai riba yake nema. To wataƙila ya ga su sun ga cewa a lokacin nan ga fasinjan da yawa, kawai bari suna tunanin cewa jirgin zai iya ɗauko wannan. To amma tabbas gwamnati ta ɗau mataki, kuma insha Allah kwanan nan za a ga irin abin da gwamnati za ta yi akai. Na ɗaya, na irin samar da jirage wanda suke na zamani, wanda kuma suke da capacity ɗin su ɗau iya abubuwan da mutane suke gudanar da shi, suke gudanarwa a gurin, musamman misali zirga-zirgar su, ɗaukar mutane da kuma shaurin kayan ɗaukar kayan amfanin gona. Gwamnati tana aiki akan wannan, kuma insha Allah kwanan nan za a ji abin da gwamnati za ta yi a aikace.
Na'am. To ta ɓangaren dama hukumar NADA, waɗannan damadamai su ne ko fi mayar da hankali kenan wajen bunƙasa su domin cimma manufar bunƙasa ƙasa da abincin, ko a'a akwai waɗansu sauran shirye-shirye waɗanda su ma sun shafi inganta harkokin noma ɗin a jihar Kano?
Eh, akwai shirye-shirye. Ai shi ne na gaya ma, kamar misali yanzu in ka ɗau wannan shirin shi kaɗai na shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano, ba a dam kawai muka yi aiki ba, ba kuma ɓangaren noman rani muke aiki ba, amma abin da muka duba shine wannan kusan shine abin da ake buƙata na kusa-kusa, abin da bature ke cewa immediate need, because abu dam ɗin nan sama da shekara 20 da wani abu da na gaya ma ba a taɓa yi masa gyara ba. Kannan akwai abubuwan da muka yi na harkar muke gudanarwa na harkar shi kansa noman na damunan da na ranar. Kuma noman ranar da nake magana ba wai a'a wannan na ɗauko wani ɗan gutsiri ne abin da ya faru kamar a ɓangaren Bagwai ɗin, kamar ka je ɓangaren Kura ɗin nan, wannan mu na Tiga, an taimaka wa manoma ta ɓangare daban-daban. A harkar tsarin wannan aikin da muke gudanar da shi na bunƙasa noma da kiwo, akwai ƙungiyoyi waɗanda muke amfani da su waɗanda suke masu zaman kansu ne, amma saboda mun tabbatar da cewa za su ba gwamnatin jihar Kano, za su ba manomanmu na jihar Kano gudunmawa wajen bunƙasa shi kansa harkar noma. Kamar misali ƙungiyar Sasakawa, kowa ya san irin tarihi da ƙungiyar Sasakawa ta da kuma gudunmawar da ta bayarwa na harkar bunƙasa noma a Najeriya, ba a Kano ba. Duk da dai mun san cewa a jihar Kano ta fara zama, amma mun san irin gudunmawar da ta yi. Da muka jawo ta a cikin wannan tsari, muka bata aiki na musamman wanda za ta taimaka mutane ta harkar noma da dabaru daban-daban a zamanance yadda za su gudanar da aikin noma. A cikin shekara 5 mun ba su mutum 400,000 wanda su ne za su yi mu'amala da su, wanda a bana alhamdulillah sun gudanar da aikin su, akalla sun yi mu'amala da mutane sama da mutum 114,000 a bana ɗin nan, wannan noman damunar kawai. Kuma shi wannan mu'amalar ba wai a'a kawai a je a ba manomi taki ba ne ko a bashi iri ko a bashi maganin feshi, a'a, suna farawa tun daga abin da bature yake cewa pre-season activities. A koya wa manomi ya zai yi gyaran gonarsa shi kansa, a koya manomi ok daidai da yanayin ƙasarsa, location ɗinsa na local government ɗinsa, me zai wannan amfani ya kamata ya ce ya noma. For example, zai iya yiwuwa cewa shi manomin abin da yake cikin zuciyarsa so yake yi noman masara, amma based on the masana ma'aikatanmu, ƙasarsa, ƙasar wannan gurin ba lalle ta samar da masara mai inganci ba, ko kuma mai yawan da yake tunanin cewa zai iya samun riba ba. Sai a bayi shawara cewa okay, ƙasar ka ba ta noman masara ba ce, amma za ka iya yin noman dawa a nan gurin, za ka iya noman tumatiri. To kaga tun daga Shi kansa seed selection din ma, abin da manomi ya kamata ya yi a gonarsa. To mun shiga cikin irin wannan. Kannan following daga baya da in an gama wannan kuma, kannan akwai ɓangaren da za a zo manomin a samu masa da iri mai inganci. Mun saba cewa misali ni yanzu ina noman dawa, kai wata dama ka cinye dawa ka tun da damuna, baka san irin dawa da na shuka ba, amma tun da rani, amma damuna tana abin nan, in ka ga yadda mutane suke gudanar da harkar su musamman a karkara, wani ma ba shi da irin, sai ruwa ya sauka kan yake tanajin irin ma da zai shuka, kuma zai je karɓo irin ba tare ma da ya san cewa daga ina wannan iri ne zai shuka ba. To mun yi ƙoƙari domin mu ilmantar da manoma cewa ba kowane iri ake ɗauka a shuka ba, saboda shi iri idan ka shuka shi bana, ka shuka shi baɗi, abin nan ɗinsa, productivity ɗinsa ina raguwa over time. Saboda haka ana so kowace shekara manomi idan zai yi noma ya samu sabon iri mai inganci da kamfanuka masu kyau. To abin da mu muka fara yi kenan, ƙungiyar Sasakawa da ƙungiyar NADA, ai da hukumar NADA, mun yi ƙoƙari tun daga pre-season training, a pre-season activity up to the harvesting. Har yanzu aiki muke yi da manoma, tunda yanzu kaga harvesting activities ake yi. Kuma a ƙarƙashin NADA kawai a bana a cikin local government 14 da muka yi aiki a ƙarƙashin wannan shi jagoranci, a ƙarƙashin wannan tsari na shirin bunƙasa noma da kiwo, akalla mun yi amfani, mun yi mu'amala da mutane guda 25,000. Kuma dama shine target ɗin da muka yi setting.
Kuma manoma ne tsantsa.
Kuma manoma ne tsantsa. Ai mu dama hukumar NADA a yanzu ai ɗaya daga cikin abubuwan da muka fara gyarawa kenan.
To, akalla
Ba wai kamar yadda ka sani a baya ba, mutum zai zo da riga NADA ya ce shi manomi ne, watakila in ka bashi, in ka je gonar ka nuna masa irin shinkafa da irin dawa, ba lalle ya iya bambance su ba. To da real manoman muke aiki. Kuma ka san ita hukumar NADA, Allah ya albarkace mu da wasu abubuwa, yawan ma'aikata wanda yake dukkanin local government ɗin nan 44 da kuma mazaɓun mu guda 484, ba inda ba mu da ma'aikata, ba kuma wai guda ɗaya ko guda biyu ba. A hukumar NADA ya irin wanda aka yi a Najeriya, mu ne kadai wanda muke da yawan, muka fi kowace jiha yawan ma'aikata.
Akalla a kiyasi, wanne mataki ake so jihar Kano ta kai ta fuskar bunƙasa ƙasa da abinci ko samar da abinci ƙarƙashin manufa ta ita wannan hukuma ta Nada?
Alhamdulillah, gaskiya muna da kasan akwai abin da bature yake cewa ambitious. Mu yanzu ya ambitious saboda abubuwan da muka gani suke faruwa. Dole babu wata ƙasa, babu wata jiha da za ta zauna lafiya ba tare da tana samar da abin da za ta ci ba. Kuma alhamdulillah yanzu za mu iya buga ƙirji mu ce abin dai da za mu ci a jihar Kano, hukumar da taimakon Allah da kuma irin abubuwan da hukumar NADA take gudanarwa wajen taimaka manoma da yadda za su gudanar da aikin su, ana samar da abinci fiye da yadda muke tunani yanzu a jihar Kano. Kuma yanzu in ka je haka
Akalla daga nan zuwa shekara 2 masu zuwa, adadin yawan abincin da kuke shirin samarwa ya kai akalla kashi nawa cikin nawa, kuma ya wadata akalla watakila arewacin Najeriya, ko a'a iya jihar Kano za ku daga ciyarwa, ko a'a akwai manufa mata za ku iya noma abincin da zai ciyar da Najeriya?
Ai yanzu abin da muke tunani ba tunanin mu kawai Najeriya ba, kawai a jihar Kano. Tunanin mu ya ma za abincin ya da muke tunanin in the next 2 years ko 3 years, abin da muke tunani, abin da za a noma a jihar Kano za a dinga fitar da shi ƙasashe masu yawan gaske, tunda a yanzu already an riga an fara.
Gida bata kusa ba kuma sai a fitar da shi waje.
Ai yanzu abubuwan da muke noma, ina so tabbatar ma da cewa ba ma iya consuming din su cin sun cinye su gaba ɗaya a jihar Kano. Ka je kasuwar Dawanau ka gani. Kuma yanzu akwai abubuwa wanda muka yi shirya da sauran manya-manyan ƙasashe da duniya. Yanzu wata 2 da suka huce muna Faransa domin mu gano hanyoyin da suke gudanar da harkar nomansu da kuma harkar kiwon su, mu ga kuma wanda irin abubuwa za mu iya kawo a Najeriya, su ma kuma wanda irin abubuwa za su iya zuwa nan su ɗauka. Misali yanzu sun nuna suna da sha'awa akan harkar kabewa, irin harkar kubewa, irin harkar tumatiri ɗin nan, tunda can baya yi musu yadda ya kamata, irin harkar shinkafa ɗin nan, irin harkar waken suya da irin harkar wannan riɗi, wanda already mun riga mun fara linkin din su waɗanda suke so su investing a wannan area, da kuma shauran manoman mu wanda suke a nan, da kuma shauran masu harkar riɗi wanda suke a jihar Kano.
To wai ta fuskar gudanar da aikin ita wannan hukuma, duk kuɗaɗe da ake samu wajen gudanar da ayyukan ta kenan ya ta'allaka daga ɗauki da ake samu daga hukumomi na ƙasashen waje ko ƙungiyoyi masu zaman kansu, ko a'a ita gwamnati tana zuba tsurar kuɗinta ita ma domin a ga an cimma nasarar wannan aiki?
Gwamnati na sa kuɗin ta ƙwarai da gaske da yawan gaske, saboda dukkanin wani tsari da zai zo ko daga babban bankin duniya ko kuma bankin musulunci ko kuma wasu organization da za su zo, ba za su zo su kama kuɗi haka kawai su ce kawai a'a gashi nan ka gudanar da aikin ka ba. Akwai abin da ake cewa kaso mai yawan gaske wanda ita ma gwamnati za ta sa. Shi ne ma ɗaya daga cikin abin da ake sawa gwamnati sai ta yi kafin a zo a kawo mata wannan kuɗin. Misali kamar wannan shirin na bunƙasa noma da kiwo da muke magana, akalla ana so gwamnatin jihar Kano ta sa sama da dala miliyan 5 a cikin wannan tsari kafin ma a zo a Gudanar da wannan aiki, wanda already gwamnatin jihar Kano ta ba da kuɗi masu yawan gaske a ƙarƙashin wannan tsari, kuma da su ma aka fara wasu.
Nawa kuma ta fitar, tun daga ka faɗa adadin abin da ake so ta saka?
Akalla gwamnatin jihar Kano ta ba da kuɗi sama da naira miliyan 300 daga fara wannan aikin shekara ɗaya da wani abu. Wasu kuɗin an ba da su cash, wasu kuɗin kuma gwamnatin jihar Kano ta ba da wasu abubuwa wanda suke za a iya quantify ɗinsu, abin da bature yake cewa in kind, tunda dama yauwa, kamar kayan aiki, kamar malaman gona, ma'aikatan mu ne kuma gwamnati ce take biyan su, kamar ofisoshi wanda dama dole ya kamata tsarin ya zo a samo da ma'aikata ofisoshi, kamar babura.
Kamar kayan aikin ke.
Gwamnatin jihar Kano ta sai babura masu yawan gaske wanda ta raba wa extension agent din, wato malaman gonan mu, domin su shiga loko da sako wajen wayarwa da mutane kai.
Ita gwamnati ba ta da kasafi, ko kuma in ce hukumar ba ta da kasafi da ake yi duk shekara da gwamnati take fitar mata da kuɗaɗe?
Kwarai ko akwai kasafi. Ai kwanan nan ba mun je mun yi dependent din budget wanda yake hukumar NADA an bata kaso mai tsokar gaske, kuma wanda kwanan nan insha Allah muna tunanin cewa za a ba da, za a yi passing din wannan budget din, kuma da yardar Ubangiji da an yi abin nan za mu bujiro da ayyuka daban-daban, musamman harkar noman rani.
Tsohon kasafi na baya akalla nawa ne, kuma nawa kuka iya aiwatarwa domin amfanin al'umma din a fagen bunƙasa harkar?
To kaga a baya akwai a cikin budget ɗinmu akwai issue na harkar bunƙasa noman rani, wanda akalla gwamnati a ƙarƙashin hukumar NADA an haƙa rijiyoyi sama da guda 5,000 waɗanda aka haƙa wa manoma, an raba musu injina waɗanda ake cewa a wannan na ban ruwa wanda za su dinga amfani da shi domin su abin nan ɗinsu. Kannan akwai ɓangaren input, an sai taki, an sai iri mai kyau, an sai magunguna na ƙwari da kuma na ciyawa domin a tallafa manoma domin su gudanar da aikinsu na yau da kullum.
To akalla kaso nawa aka iya aiwatarwa a cikin kasafin shekarar?
Akalla wannan shekarar ta gabata, abin da muka zo muka tara, tunda kamar yadda na gaya ma na zo a cikin wannan shekara, farkon shekara, akalla kaso wajen 56 a cikin abin da aka yi bajetin an aiwatar da shi.
Kuma akwai shi a zahirance a ƙasa, manoma ma za su iya shaidawa cewar an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai da sosai, sosai da sosai.
Na'am. To masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubuto SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Haka zalika kuna iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni, alabar shi idan mun dawo sai mu ɗora. Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin yana tattaunawa ne ko yin duba ga tasirin ayyukan hukumar NADA, wato hukumar aikin gona ta jihar Kano, wajen bunƙasa harkokin noma da kuma sanin irin tallafi da gwamnatoci ko ƙungiyoyi masu zaman kansu ke bayarwa domin cimma manufar bunƙasa ƙasa da abinci. Bakon namu da muke tattaunawa da shi shine Dr. Junaidu Yakubu Muhammad, shugaba a ita hukumar aikin gona ta jihar Kano NADA. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Dr. Junaidu, ka yi mana bayani daki-daki game da irin nasarori da aka samu da aikace-aikace har zuwa kan irin kuɗaɗe da ake warewa wannan hukuma a kunshin kasafi domin ganin an yi wa al'umma hidima domin bunƙasa wannan harka ta noma. Ta ɓangaren abin da ya shafi matsaloli da damuna take zuwa da su, kamar yadda muka gani a wannan damuna da muka yi bankwana da ita, abinci bai sami yadda aka yi tsammani ba sakamakon yankewar ruwan sama na damunar ba ta kai ga lokacin da ake tsammani ba. A irin wannan yanayi, akwai abin da hukumar NADA take yi ne domin ganin an kauce wa samun kai a irin wannan yanayi a shekara mai zuwa, ko kuma a'a, ɗauki ne gwamnati take shiryawa domin ta kai wa manoman da suka game da irin wannan matsala ta yankewar ruwa ɗin, amfanin gona bai sami yadda aka saba samu ba?
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana shi a wannan yanayi da muka samu kanmu, akwai abubuwan da ake cewa a turanci ake cewa climate change, wato canji ko kuma sauyi na yanayi wanda abubuwa da yawa sukan kawo shi.
Sauyin yanayi.
Kuma wannan sauyi yanayi ba wai a jihar Kano ba ɗai kane jihar Kano kaɗai ba ne, ba kuma a Najeriya kaɗai ba ne, wannan abu ne wanda yake shafar dukkanin ƙasashen da suke duniya baki ɗaya. To alhamdulillah, wannan kusan abu ne wanda yake muka samu wanda ba mu taɓa samun sa ba. Shi wannan canjin sauyin yanayin yana zuwa ne saboda yanayin irin activity ɗin da al'amuran da mutane suke gudanarwa a doron ƙasa. Misali yanzu in ka duba za ka ga cewa kamfaninnika sun yi yawa. Kamfaninnikan nan yawan su suna aiki da manya-manyan injina waɗanda suke fitar da hayaƙi ga irin abubuwan da ake zirga-zirga da su na yau da kullum na gudanar da al'amuran rayuwa, wato transportation kenan. Kannan ga irin Abubuwa chemical da muke amfani da su wajen gudanar da ayyukanmu na yau da kullum, hatta irin ma noman nan shi kansa da ake, za ga cewa yanzu mutane da yawa sun dogara da harkar taki, musamman irin urea ɗin nan, wanda in aka zuba shi a ƙasa, aka zuba shi a ƙasa, iska tana ɗauke shi. Wancan hayaki da yake fitowa daga abubuwan da ake motoci da manya-manyan injina ina tafiya sama sararin samaniya. Idan ya je akwai wata a riga wacce take lulluɓe rana, to yana taimakawa wajen lalata wannan riga ɗin. To in ya lalata wannan riga ɗin, sai zamto cewa a zafin da yake zuwa yake samun mu da shauran dukkanin abubuwa masu rai a doron ƙasa, zamto cewa yayi yawa. To idan yayi yawa, za ka ga abubuwa da yawa suna faruwa. Na farko, musamman tunda maganar noma muke yi, za ka ga cewa ruwan da ake samu baya kaiwa yadda ya kamata. Na biyu, za ana samun fari kenan. Na biyu, zai ga cewa ko da akwai ruwan, zai zamto cewa ana samun irin ambaliya ta ruwa. Kaji an samu ambaliya a nan, kaji an samu ambaliya a can. Zaka iya tunawa akwai shekara ta 2015 an samu wata gagarumar ambaliya a India, a wani gari China, wanda ta yi sanadiyar mutuwar mutane da yawan gaske, aka rasa dukiya, dabbobi da kayan noman ma duk aka lalata suka abin nan. To wasu guraren za a zamto cewa an samu fari, wasu kuma guraren a ɓangaren noman za a samu irin ambaliyar ruwa, wanda duk abubuwa ne wanda yake yana damun mutane kuma yana kawo nakasu akan harkar noma. To alhamdulillah, dama tun kafin a bisa yanayi da muke, hukumar NADA tana da ma'aikata daban-daban kuma waɗanda suke bincike ta ɓangare daban-daban, waɗanda ma'aikatan gwamnati ne da kuma shauran institution wanda muke mu'amala da suna yau da kullum. Mun yi tunanin irin waɗannan abubuwan za su iya faruwa. Ina ɗaya daga cikin da abin da ya sa muka je muka yi presenting to His Excellency shi the gwamna, muka gaya masa cewa ga irin abubuwan da muke tunani zai iya faruwa a Najeriya, amma menene ya kamata a yi? Ya ce mana me ya ce akwai abin da ake cewa meteorological station, wanda yake guri ne na tattara bayanai na daban-daban wanda zai taimaka na yadda za a ba manoman shawara ya ita kanta damunar ake tunanin, yaushe ake tunanin cewa damunar za ta kasance, yaushe ne ake tunanin cewa damuna za ta ɗauke, yaushe in ma noman rani kake yi, yaushe ne ya kamata a ce kana ya kamata ka dinga ba shukarka ruwa. To wannan shine ake cewa meteorological station, wanda mun yi guda ɗaya babba ne, ina nan a NADA office ɗinmu da yake Hadejia Road. Kannan zone zone ɗinmu guda uku wanda muke da su, akwai zone 1 wanda yake a Rano, a sorry, a Gaya, akwai zone 2 wanda yake a Dambatta, akwai zone 3 wanda yake a zone 3 wanda yake a Gaya, wanda dukkaninsu mun yi training ɗin mutane wanda suke ɗaukar bayani na yau da kullum kullum da gaske a abin ɗin gari ya waye, wanda akwai meeting da muke yi da malaman gonanmu wanda suke zuwa suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Su in misali aka ga cewa misali yau rana ta yi yawa, ta yi zafi da yawa, ko kuma a satin nan based on bayanin da muka tattara cewa rana ta yi zafi, to zabi da haka za mu gaya wa cewa manomanmu su dinga yin ba da ruwa na irrigation ɗinsa, akalla in suna yi a sati sau biyu, za mu gaya musu cewa su koma a yi sau uku, ba don ko ba saboda ita kanta shukar ta samu abin da take buƙata. To kuma akwai wasu mashinan wanda suke nuna mana ruwan da aka samu a bana, wanda kuma za mu yi amfani da shi mai forecasting, mu iya sun cewa wani irin ruwa za mu iya samu a baɗi, wanda duk mun yi wannan abubuwan. Kannan akwai abubuwan da suke nuna yadda yanayin iska take tafiya. Misali, abin da ya faru a bana ba wai ruwan ne bai kai yadda muke tunani ba fase, a'a, an ta ruwan na damuna ne, amma kuma manoma ba su shiga cikin aikin damunar da wuri ba, sai mutane suke tunanin cewa kamar ruwa ne na bazara da ake yi, amma damunar bata kankama ba. To wannan yasa aka ƙara sati 2, sati 3, har wajen zuwa wata guda ana ruwa, mutane ba tare da an je an yi shuka ba.
Ba tare da an je kuma an yi shuka ba.
To kaga waɗannan bayanan da muka, wannan abubuwan da muka sa za su taimaka mana based on the yanayin juyawar iska da kuma yadda ita kanta ɗumin gari yake, tunda ɗumin gari na damuna da kuma na sanyi da kuma na rani da bambanci. Wannan su ne parameters yanzu da za mu dinga za mu ci gaba da amfani da su domin ga mu ilmantar da manomanmu da mun ga ruwa ko kuma mun ga alamun cewa damuna ta kusa kamawa, za mu ba su shawara su je su yi ga harkar shuka. To wannan kenan abubuwan da muka yi setting a bayan wannan sai da muka tsaya muka yi tunani, okay, da suwa da suwa muke aiki waɗanda suke taimaka mana wajen gudanar da aikinmu a nan jihar Kano. Kaga akwai irin su wata ƙungiya da ake ce musu IITA, akwai irin su ICRISAT, akwai irin su kansu Sasakawa din. Sai da muka tafi towa, muka je Jigawa, muka je muka zauna for good one week, sati guda, mai ta tunanin cewa menene ya kamata mu yi domin mu a mi mi mu mi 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 mu kaucewa wannan hadarin da muka samu kanmu a bana. Na ɗaya, mun yi tunanin cewa za mu yi sustaining ɗin abin da ake cewa good agricultural practice, a ilmantar da manoma, a wayan musu da kai Yadda za su dinga gudanar da aikinsu na yau da kullum tun daga pre-season, sharar gona har zuwa abin nan. Na biyu,
Ma'ana dai an masu shiri da za a iya kaucewa kai a wannan matsala ta.
an musu shiri na gaske. Kannan muka fito da iri yadda za a dinga efficient water management. Kannan masu noman rani kuma, saboda in ruwa misali bai yawa ba, shi kansa dam ɗin da kake tunanin cewa kana da ruwan da zaka yi noman rani, idan baka yi managing ɗin ruwan nan yadda ya kamata ba, idan yana noma ma hekta 1,000 misali, sai zamto cewa ba zai iya kai ma yadda zaka noma hekta nan 1,000 ba, saboda dabbobi za su iya da shauransu. To dole akwai irin wannan tsare-tsaren wanda muka zo da su, wanda kuma in Allah ya nan ba da daɗewa ba za a fara ganin su a aikace. Tunda wannan ma an gansa a aikace, tunda gashi nan an yi setting din wannan meteorological station din, wurin tattara bayanai ɗin nan wanda zai taimaka mana wajen gane yanayin gari da kuma yanayin zafin gari da kuma yanayin yadda ruwa zai kasance a abin nan insha Allah.
Na'am. Ta ɓangaren abin da ya shafi samar da taki ingantacce ga manoma, menene matsayin hukumar NADA ne a wannan fage?
Alhamdulillah, ita hukumar NADA, kamar yadda na yi magana a baya, ita hukumar NADA ba ita take yin taki ba, amma dai tana taimakawa wajen manoma. Aikin hukumar NADA ina da yawa ƙwarai da gaske a harkar noma.
Amma akwai kamfanin gwamnati a Kasco da yake samar da takin.
Eh, ƙwarai kuwa. To
To babu aiki na haɗin gwiwa tsakanin hukumar NADA da shi?
akwai aiki na haɗin gwiwa ƙwarai da gaske, ba ma KASCO ba kawai, duk wani kamfanin nika, ba ma masu samar da taki ba, har masu samar da irin maganin ƙwarin nan da masu samar da maganin feshin ciyawa ɗin nan, dukkanin wani abu wanda yake manomi zai siya ya je ya gudanar da harkar noman sa, NADA tana da ruwa da tsaki a ciki. Kuma waɗannan abubuwan muna bin su ko yanzu ɗin nan. Yanzu akwai daraktan mu na technical, akwai mutanen da suka zo mana da wani taki, organic fertilizer ne wanda an yi shi ne daga ganye ya kai, ba wai chemical ne da aka hada ba, kuma wanda muna nan mun sashi a trial. Idan ka zo mana da taki ko ka zo mana wanda in ba mu sani ba, muna ware guri na musamman wanda muke yin abin da ake cewa trial, mu tabbatar da cewa kakka je kai abin nan ɗinka a wata ƙasa kuma ka zo ka kawo mana Kano ka ce zai yi daidai da wacan ƙasa. Sai mun gwada shi a ƙasar mu, mun tabbatar da cewa wannan abin yana da inganci kuma zai taimaka manoman mu, kannan kuma mu je mu ba manoman mu shawara. To ita hukumar NADA, role ɗinta wajen taki tana taimakawa, linkages take yi tsakanin NADA da kuma da kamfaninnika da suke samar da wannan irin, tsakanin NADA da manoma, su zo a nuna musu cewa wannan takin yana da inganci kuma a'a, tunda takin ma kala kala ne, takin da zaka sa masara da takin da zaka sa wa gyada da takin da zaka sa wake duk da bambanci. To hukumar NADA tana fitowa daidai da abin da kake nomawa. Idan masara ne, daga wannan lokaci, misali lokacin da ka shuka ta, bayan sati 2 ya kamata ka sa mata taki, amma wanne irin taki ya kamata ka sa mata? To za ta ba manomi shawara ga irin takin da ya kamata ka sa mata. Kuma idan manomi zai tambaya, okay, a ina zan samu takin nan? Akwai kamfaninnika manya-manya wanda yake ba za mu kama sunan kamfani ba saboda kada a ce muna yau kamfani tana, amma dai na tabbatar da cewa KASCO ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya tana ɗaya daga cikin a ma'aikata ta gwamnati wacce take samar da taki, ba a jihar Kano ba kawai. Yanzu KASCO ɗin nan tana ba da taki a tafi da shi Bauchi, ta ba gwamnatin jihar Bauchi taki, Jigawa ɗin nan, Katsina, Sokoto da shauran jihohi wanda suke gudanar da ayyukan su.
Na'am. Daga shafinmu na Facebook ma saƙonni sun fara wallafawa, kuma akwai ɗaya daga cikinsu da ya ce muna son jin nawa ne bajet ɗinku a jimlatance, sannan me kuka iya cimma a ciki, kuma shi ma a jimlatance da tallafin waje da ya shigo da na cikin gida na gwamnati. Sannan nawa ne ma'aikatanku na cikin birni, menene aikin ma'aikatan naku kamar na Fagge, Gwale, municipal da sauran ma'aikata na cikin ƙwaryar birni inda ba a yin noma ko kiwo. Wannan tambaya ta sa ɓangaren na biyu ɗin watakila shine wanda za mu ce baka yi bayani ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ma'aikatan ku da suke ƙwaryar birni waɗanda
So alhamdulillah, ma'aikatan NADA, mutum wani in aka ce ma'aikatan NADA gani yake yi kawai NADAR kamar abu ne wanda yake guda ɗaya. A NADA akwai ma'aikata, akwai department wanda ya kai kamar guda takwas, ɓangare ɓangare wanda ya kai kamar guda takwas. Akwai masu harkar engineering, akwai masu harkar admin, akwai finance da dai shauran departments haka kuma guda takwas wanda suke aiwatar da. A NADA muna da ma'aikata sama da mutum 1,700 wanda yake ma'aikata ne kuma suna gudanar da ayyukansu a wurare daban-daban. Idan ka shigo harkar cikin birni, duk da muna tunanin cewa misali a Fagge wai za ka yi tunanin cewa kamar babu gona, ma'aikacin NADA yana da role. Shi ita hukumar NADA, idan aka ce noma a hukumar NADA, kawai abin da mutane suke tunani kawai yin noma, wanda zai je mutum ya durƙusa ya noma ko kuma samar da abubuwa. Aikin NADA ya huce nan, akwai wasu bangarori.
Akwai wasu ɓangarorin kenan.
Shi kansa processing, yadda za a sarrafa wannan kayan noma, market, yadda za a yi kasuwancin ɗin wannan kayan gonar. Kuma yanzu ka duba mutane da yawa yanzu daga cikin gari kamar irin su Fagge, su Dala da waye da shauransu, zan nuna ma cewa wasu noman da suke daga nan gurin su je irin Bagwai ɗin nan, su je irin Kura, irin su Garin Malam, shauran local government outside, Su noman sun mafi 'yan garin noma, saboda su watakila suna da capital da za su iya zuwa sai manya-manyan gona ko sai su ari gonakai da yawa wanda za su iya samar da kuma all the necessary input da ake buƙata domin gudanar da aikin noma. To ma'aikatanmu wanda suke metropolitan kuma za ka ga cewa su aina cikin ma birnin ba yawa gare su kamar yadda zaka hada da na Bunkure ba, kamar yadda zaka hada da na Dogo ba. Duk wannan rationalization din mun riga mun yi shi. Iya yawan aikin ku da muke expecting za ku yi a nan gurin, iya yawan lambar ma'aikatan da za mu bari a nan gurin.
Adadin yawan da za a bar.
Yanzu ka je irin Kura, za ka ga cewa muna da ma'aikata da yawa. Me isa? Saboda noma ake rani da damuna, kuma ko da yaushe akwai activity. Ba kuma noman ba kawai. Yanzu ka zo wajen ƙarfi karɓo nan, za ka ga cewa akwai kamfanin nukan a sarrafa shinkafar. Duk ma'aikatan mu suna shiga wuraren nan domin su ba da shawarwari na yadda su kansu masu da sha'awar su shiga harkar a sarrafa kayan amfanin gonar sabon nan. Kannan kuma a'a, shi kansa manomin akwai abin da ake cewa financial institution. NADA tana da ma'amala da shauran bankuna masu ba da rance na musamman wanda ke subsidized rate, wanda in manomi ba shi da capital ɗin da zai iya abin nan, NADA za ta iya linkin ɗinsa. Ba wai NADA ta je ta karɓo bashi ta bashi ba.
Za ta iya haɗa shi da.
Yawwa, za ta iya haɗa shi da irin waɗannan financial institution domin ta taimaka masa wajen bunƙasa nomansa.
Na'am.
Haka kuma kamar magana da kai ta baya ta harkar taki ɗin, samar da taki da shauran iri da waye da shauransu.
Na'am, to bari mu ɗauki sakonnin SMS da masu sauraro suka aiko. Nura, mai sakonnin suke cewa?
Ga wani ya ce cewa sunansa Shu'aibu Adamu Bagwai, ɗalibin kimiyyar noma a kwalejin noma ta Audu Bako. Ya ce muna yawan bako barka da zuwa wannan shirin. Hakika zuwanka wannan ma'aikata ta ayyuka, wato ayyukanka ya nuna cewa kai mutum ne mai kishi kuma kana da sha'awar bunƙasa aikin gona a wannan jiha. Ganin yadda ka mayar da hankali musamman a wannan fadama tamu ta Watari da Bagwai. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara jagoranci. Shi wannan godiya ba tambaya ba ce ba.
Na'am.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ba tambaya kuma?
E, ga wani tambaya ta ce shi wannan wayar da kan da tallafi da manoma suke samu, shin akwai a tsare mutanen da aka ware suke amfana ko kuwa kowa da kowa zai iya samu? Ni dai mutumin ƙauyen Maɗaci ne da ke Rano kuma manomi, amma ban taɓa jin motsin ku ba. Ya ce daga Mubarak Lawan Maɗaci.
To, ita ka ji tambayar sa.
To alhamdulillah, shi tallafi kamar yadda muka magana, wato ita NADA akwai department da muke cewa rural institution. Shi amfanin wannan department din shine yawwa, sashen kula da yankunan karkara da kuma kungiyoyi na manoma.
Sashen kula da yankunan karkara ke.
Akalla yanzu muna da kungiyoyi na manoma sama da guda 20,000 wanda ake zai a well registered, kuma har yanzu muna karɓar kungiyoyi na manoma wanda muke shiga muke tallafa musu ta ɓangare daban-daban. Wato abin da yake faruwa idan aka ce tallafi, abin da mu ma manomanmu na jihar Kano ko kuma al'ummar jihar Kano suke nufi a suke fara sawowa a tunaninsu, a'a, za a zuwa ɗebi taki ko a ɗebi wani kaya a baka. Ba shi kaɗai ba ne tallafi, akwai ɓangaren abin da ake cewa capacity building, a taimaka ma a wayar ma da kai ne yadda zaka gudanar da aikin naka. Kuma shine wannan mafi ma a ala, shine fi kowai muhimmanci, domin ka san yadda zaka iya samo iri mai kyau, ka san yadda zaka iya samo taki mai kyau, kuma ka san lokacin da right time da zaka yi amfani da wannan abin, to yafi wannan abin da za a ɗauko a baka. A Rano tana ɗaya daga cikin local government ɗin da mu kanmu a hukumance a NADA muka gudanar da aiki, kuma mun gudanar da aiki. Akwai abin da ake cewa community seed production, wanda wani ɓangare ne wanda za a samar da iri. Aka samu wasu manoma wanda aka ba su iri mai kyau wanda yake a cikin breeder seed, wanda su kuma next year za su samu mana, shekara mai zuwa za su samu mana da foundation seed wanda manoman mu za su yi amfani da shi. Mun yi selection ɗin manoma masu yawan gaske a karamar hukumar Rano, kuma mun ba su wannan iri, sun je sun shuka kuma sun samu amfani. Mun ba su irin waken suya, mun ba su irin farin wake, mun ba su irin gyada. Sannan bayan wannan akwai abin da muke cewa kamar irin gonar gwaji ɗin nan. Karamar hukumar Rano tana ɗaya daga cikin local government da muka ɗauka muka gonar gwaji, wanda gona ce ake ware ta ta musamman tun daga sharar gona har zuwa harvesting har zuwa girbi, yadda za a sa misali kamar ƙungiyoyin nan da na magana. A Rano mun yi amfani da kungiyoyi sama da guda 10, wanda ke kowace ƙungiya tana da member sama da mutum 25. To za su ba da gona guda ɗaya wanda dukkanin membobin nan guda 25 za su zo, su za su ga yadda malamin gona zai nuna musu cewa ga lokacin da za su yi kaza, ga lokacin da za su yi kaza, tun daga gyaran gona har zuwa girbi, kamar yadda ne bayani a baya. To an gudanar da wannan aikin.
A gurguje, kusan sako na ƙarshe daga shafinmu na Facebook da masu Ariyu Lijiyar Lemo shine yake cewa wanne aiki ne Dakta kake so a riƙa tunawa da kai bayan ka bar ofishin hukumar NADA, sannan zuwa yanzu adadin matasa nawa ka samawa aikin yi bayan shigar ka ofishi?
To.
To alhamdulillah, ita dai hukumar NADA ba aiki take ɗauka directly ba, kuma ni ba ni daga ƙarfin ma da zan iya ɗaukar aiki, amma dai mun san cewa muna taimakawa matasa ƙwarai da gaske. Mun taimakawa matasa sama da guda 2,000 zuwa na ofis zuwa yanzu wanda aka samar su a matsayin matasan manoma ta ɓangare daban-daban wanda muka ba su.
A matsayin matasan manoma ko kuɗi?
An zaka iya tuna a sati 2 da ya gabata, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya shigo da hukumar NADA, inda ya kaddamar da shiri daban-daban na matasa da kuma mata. A shiri guda ɗaya na wanda yake na shirin bunƙasa noma don kyautata rayuwa, an taimaka da mutane matasa da mata sama da mutum 1,600 a 700 wanda aka ba su miliyan 2 domin su je su gudanar da aikin su na kiwo ko noma ko kuma harkar kasuwancin shi abubuwan da muke yi a gona. Bayan wannan mun ba yara sama da mutum 115 a scholarship wanda za su yi karatun PhD da masters da kuma OND.
Har tallafin karatu kuke bayarwa?
Duk tallafin karatu ƙwarai ko, yadda duk kuma ɓangaren harkar noma wanda suke wannan harkar noma, wanda already yanzu mun ba su award letter ta karatun su wanda za su yi tun daga farko har ƙarshe, wanda za mu har laptop ɗin za mu raba musu. Bayan wannan mun ba matasa 400 wanda muka yi training, yan karkara ne, local government din namu guda 444, muka ɗauko matasa guda goma goma wanda muka koya musu yadda za su dinga yin feshi na wake da na ciyawa wanda ake cewa crop protection, domin mu inganta harkar noman. Muka ba su training, muka ba su kayan kariya irin su rigan nan da takalmi da face mask ta wacce aka yi design domin ta kare musu abin nan. Sannan muka ba su injin feshin domin su dinga gudanar da ayyukan su. Bayan wannan mun ɗebi matasa eh mun ɗebi matasa mutum 220 waɗanda yake yara ne waɗanda suka yi a national diploma harkar dabbobi, sannan muka ƙara ba su training na musamman wanda kuma za mu ba su kayan aiki, za su dinga zuwa suna samar da ake cewa community animal health extension workers.
Lokacin namu ya kusan ƙarewa. To kafin mu yi sallama a cikin 'yan sakanni na ƙarshe, menene abin da za ka rufe mana da shi wanda ba
To alhamdulillah, ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyata ta musamman ga mutanen Bagwai local government wanda ibtila'in da ya faru na harkar jirgin ruwa wanda mutane sama da 40 suka mutu. Allah Ubangiji ya musu rahama. Kan ina so amfani da wannan dama in miƙa saƙon ta'aziyya ga mutanen Dambatta, jihar Kano baki ɗaya, bisa rasuwar hakimin Dambatta Alhaji Muktar Adnan da kuma sarkin manoman Dawakin Tofa Alhaji Awal, rasuwar Alhaji Muhammad Yan Rutu ɓangaren Dawakin Tofa.
Na'am. To Allah ya gafarta musu. Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbi.
Masu sauraro, kun ji yadda yanayin tattaunawar ta kasance, ko da dai akwai abubuwa da yawa da lokaci bai ba mu dama mun taɓu ba, wataƙila nan gaba in dama ta samu, Dakta ka sake shigowa wannan zaure namu.
Insha Allah.
Mun tattauna kan tasirin ayyukan hukumar NADA wajen bunƙasa harkokin noma da kuma sanin irin tallafi da gwamnati ko ƙungiyoyi masu zaman kansu ke bayarwa domin cimma manufar bunƙasa ƙasa da abinci. Bakon namu kamar yadda kuka ji shine Dr. Junaidu Yakubu Muhammad, shugaban hukumar aikin gona ta jihar Kano NADA. Allah ya mayar da kai gida lafiya, kai da manyan daraktoci na hukumar ka. Masu sauraro, Adamu Ismail Garki a kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Solomon Afolayan, Abdulrahman Hamisu na Madina, Adamu Rabi'u da Nasiru Kirana, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da hantsi na Freedom. Namu ne. Ai naku ne.
Muryar jama'a.